عباده للآخرة هي للمتقين خاصة. قال الله عز وجل: تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. وقال تعالى: قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد. وقال تعالى: تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا. وقال: إن المتقين في جنات ونهر، إن المتقين في جنات وعيون، إن المتقين في جنات ونعيم، إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم. عباد الله، تقوى الله عز وجل هي أنفع ما يلقى العبد به ربه عز وجل يوم القيامة، وهي أنفع ما يرحم الله تعالى به عبده يوم القيامة إذا لقيه بها. فلنتق الله عز وجل ولنجعل ذلك فيما بيننا وبين ربنا عز وجل، نتقرب به بكل الأعمال، من أعمال القلب ومن أعمال اللسان ومن أعمال الجوارح، كلها نجعلها بتقوى الله عز وجل. هي شعارنا في الدنيا وهي شعارنا في الآخرة. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه ثم توبوا إليه، إن ربي رحيم ودود. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وإخوانه. Ya ‘yan uwana musulmi, mafi girman wasiya da musulmi zai yi wa ɗan uwansa musulmi shine wasiyar da Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa bayinsa. Bai gushe ba yana maimaita wannan wasiya tun daga kan farkon annabawa har zuwa cikamakin annabawa, kuma zuwa ƙarshen rayuwa gaba ɗaya. Babu wata wasiya da ta wuce kuma tafi muhimmanci ga bawa kamar a ce bawa ya ji tsoron Allah. Duk wanda ya samu cin nasara da rabauta da tsoron Allah, ya rabauta da dukkan alkhairi. Duk wanda ya rasa tsoron Allah, ya rasa komai na alkhairin duniya da lahira. Koda yana ci, yana sha, yana sa tufafi, yana hawa abin hawa, yana jin daɗin duniya, waɗannan duka ba masu amfani ba ne gare shi, saboda abubuwan amfani ne ga mutum marar amfani. Taƙawa ko tsoron Allah ita ce mafi girman abin da muke buƙata a yau, saboda gyara al'amuranmu na addini da gyara al'amuranmu na rayuwa. Shi yasa malamai ba za su gushe ba a duk lokacin da za su yi mana wasiya, ko za su yi mana huɗuba, ko za su mana nasiha, za su ce mu ji tsoron Allah. Tsoron Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a zuci yake, amma yana naso a cikin ayyuka na gaba. Shi ke tattaruwa a cikin zuciya ya sa mutum ya zama zuciyarsa ta zama mai tsarki, tsarkin da ke tsarkaka gangan jiki. Tana tattaruwa a cikin zuciya, ita kuma zuciya ita ce injin bil'adama, wadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan ta gyaru, to gangan jiki ya gyaru, idan kuma ta lalace, to dukkan gangan jiki ya lalace. Ba mu faɗa cikin halin da muka shiga ba na gurɓacewar al'amura akan addini sai ta dalilin ƙarancin tsoron Allah. Ba mu faɗa cikin damuwar da muke ciki ba na halin ni'yasu a cikin al'amuranmu na duniya a nan ƙasarmu da sauran ƙasashe na musulmi, face saboda ƙaranci akan tsoron Allah. Alƙawari ne na Allah cewa mabuɗin cin nasara a rayuwa da mabuɗin ɗaukaka a wurin bayin Allah da abin da ke bambanta su da waɗanda ba su ba shine tsoron Allah. Yayin da suka rasa shi, sun zama daidai da kowane gama garin mutane, kuma Allah yana iya barin kowanne daga cikin masu cuta Ya ɗora cuta a kansu. Tsoron Allah shine garkuwar da zai sa idan wani zai cutar da kai Allah ya hana, idan wani zai yi faɗa da kai Allah ya karɓi faɗar, idan wani zai hana ka wani haƙƙinka Allah ya hana shi hanawa. Amma idan baka ji tsoron Allah ba, ina ruwan Allah da kai? Idan baka yi biyayya ga Allah ba, ta yaya Allah zai bi kadun bukatunka? Kullum muna roƙon Allah, muna ɗaga hannaye muna ce Allah ka bamu daga abubuwa masu kyau. Muna ɗaga hannaye muna ce Allah ka tsare mu daga abubuwa masu muni. Har yanzu ba mu ga cikar abin da muke nema ba. Mun nemi abubuwa da yawa ba mu samu ba. Mun nemi abubuwa da yawa a kare mu ba a kare mu ba. Amsar a wurinmu ba ita ce yawan addu'ar ba, amsar ita ce yawan tsoron Allah. Waɗanda suka gabace mu, Allah ya riƙa saukar musu da alheri ta kowace ƙofa, ta kowace kafa, ko ba su roƙi Allah alherin ba saboda sun ji tsoron Allah. Allah ya yi alkawari wa bayi cewa idan da za su taru dukkan duniya da na farko da na ƙarshe su riƙe wato wannan amana da ke tsakanin bawa da Ubangiji, shine na jin tsoron Allah da kiyaye dokokinsa. Allah ce zai buɗe
Musu ƙofofin alkhairi da albarka
daga sama da ƙasa. Allah bai ce sai sun roƙa ba, zai ba su, saboda yana daga cikin romon da ake ci ta hanyar tsoron Allah. Allah Maɗaukakin sarki, mutanen farko ya ce ku ji tsoron Allah, mutanen ƙarshe ya ce ku ji tsoron Allah. Gaba ɗaya al'ummar duniya har da waɗanda ba su yi imani ba, Allah ya ce su ji tsoron Allah, domin tsoron Allah ne zai sa su gane muhimmancin yin imani da Allah. Waɗanda suka karɓi kalmar imani, abin da zai bambanta su da waɗanda ba su karɓa ba shine tsoron Allah, domin tsoron Allah ne zai ba su wato zai buɗe musu hanyar da za su bambanta da waɗanda ba su san Allah ba kuma ba su bi Allah ba. Inda za mu saki tsoron Allah, to ba za mu samu ɗaukaka ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ku sani ku ne maɗaukaka, amma idan kuna da imani da taƙawa. Idan babu imani da taƙawa, to babu bambanci tsakanin mumini da wanda ba mumini ba. Shi yasa Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara yarda a gare shi, ya ce mu wannan musulunci shine ɗaukakar mu, da shi ne muka samu ɗaukaka a baya, kuma da shi za mu ci gaba da samun ɗaukaka har zuwa ƙarshen zamani. Duk lokacin da muka ajiye musulunci a gefe, muka ce za mu iya samun ɗaukaka da wata hanyar da ba ta musulunci ba, Allah sai ya ƙasƙantar da mu. Wannan shi yasa kaga halin da al'umman musulmi suke ciki a duniya a yanzu ta kowace fuska: matsaloli a fuskar tsaro, matsaloli a fuskar tattalin arziki, matsaloli a fuskar tabbaci na siyasa, matsaloli a fuskar zamantakewa na mutane, matsaloli a dukkan ɓangarori da ɗan adam ke buƙatar
tanyo da agaji daga wurin Allah, Allah sai ya cire hannun
ya bar bayi ƙoƙarinsu ya ba su, ƙoƙarinka ko baya taɓa iya baka. Idan za mu kwatanta kanmu ne da waɗansu ƙasashe a wajen ƙoƙari, ba mu yi komi ba, sun fi mu ci gaba a kowane ɓangare. Shi yasa sai ya zama kullum sai mu zama muna rayuwa irin ta dabbobi, wato al'aglabiyatu lil aqwa, wanda ya fi ƙarfi da wanda ya fi ƙoƙari shine zai zama yana da galaba. Wannan shine abin da yasa ƙasashe na musulmi a yanzu suka yi baya, ƙasashen da ba na musulmi ba suka yi gaba. Idan ana magana akan ƙasashen da suka fi kowace ƙasa a duniya ci gaba a fuskar tattalin arziki a yanzu, babu ƙasar musulmi ko ɗaya. Idan ana magana akan ƙasar da ta fi kowace ƙasa ƙarfi a ɓangaren siyasa, ba ƙasar musulmi ko ɗaya. In ana magana akan ƙasar da ta fi kowace ƙasa wato samun sabati a ɓangaren zaman lafiya da rayuwa ta tabbas, sai ka ga ƙasashen musulmi ba sa ci. Me yasa? Saboda sun ajiye babban sirrin ɗaukakar su. Dama ɗaukakar musulmi ba da yawan makami ba ne, ɗaukakar musulmi ba da yawan kuɗi da suka ajiye a gida ko na foreign reserve ba, ɗaukakar musulmi ba saboda shugabanninsu suna da wani abu ne da ya bambanta da waɗansu ba, a'a, sai dai da su da shugabannin sun riƙe Allah, sun ji tsoron Allah, sai zama kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idnillah. Sai zama su kaɗan, ko da population ɗinsu kaɗan ne in ka kwatanta da na waɗansu, kamar halin da muke ciki yanzu a duniya. Mu yanzu al'ummar musulmi in ka haɗa mu gaba ɗaya ba mu wuce 1/4 ba na al'ummar duniya gaba ɗaya. Sun fi mu yawa tun da, kuma haka za su ci gaba da fin mu yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai mana alkawarin akwai lokacin da musulmi za su yi galaba su fi kowa yawa ba a duniya. A'a, Alƙur'ani ma yana nuna mana za a ci gaba da zama cewa kaɗan ɗin su ne masu imani, kaɗan ɗin su ne masu tsoron Allah. To amma gashi muna kaɗan, ba abin da zai ƙarfafa mu mu fi waɗanda suka fi mu yawa ƙarfi sai da tsoron Allah. Mun ko ajiye tsoron Allah a gefe. Tsoron Allah a cikin ibadar mu, yaya muke idan muka zo tsayawa za mu yi sallah? Shin ya kake jin zuciyarka wajen kusanci da Allah? Yaya kake jin ka yarda da kanka wajen tsarkin zuciyarka ka tsaya gaba ga Ubangijinka, kana ji wannan sujada da kai zai karɓa saboda da gaske kake har cikin zuciyarka? Yaya kake wajen yadda kake a gangan jikinka? Ka ci halal, ka sa halal, ka kwana a halal, ka nemi halal? Sannan kuma yaya kake mu'amalarka ta waje, mu'amalarka da iyalanka, ka yi akan yadda Allah yake so? Mu'amalarka da maƙotanka, ka yi akan yadda Allah yake so? Mu'amalarka da abokan aiki, mu'amalarka da abokan zama, ko musulmi ko ba musulmi ba, shin ka gina shi akan yadda kake ji ake karantawa a Alƙur'ani? Ko kullum in ana mana wa'azi sai mu rinka ji kamar sabon abu ake faɗa? Ayyukan da sun fi shekara 1500 ana aikata su, mu yanzu in aka faɗa sai zama baƙo a wurinmu. Mu ne muka zama baƙi, ba aikin ba ne ya zama baƙo, saboda mun ƙi mu karɓi ayyukan da muna karanta Alƙur'ani. Wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaikum ayatullahi wa fikum rasuluhu. Ga Alƙur'ani, ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, muna da buƙatar kai mu rungume su, mu yi aiki da su. Wannan shine takawa. A cikin zuciyarmu ya zama akwai tsoron Allah da girmama shi, sai da ba wanda zai shiga shingen Allah. Idan ana magana akan tauhidi da aƙida, kowa zai mai da hankali wajen kula da haƙƙin Allah, ba wasa da wannan. In ana magana akan matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kowa zai girmama shi, ba zai wuce gabansa ba wajen faɗa ko aikatawa. Sannan kuma mu kyautata a cikin ibada, cikin ayyukanmu da muke neman kusanci zuwa ga Allah, mu sanya ikhlasi saboda Allah muke yi, sannan kuma mu yi shi irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta da mu. Wannan shine alamar takawa din. Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara yarda da gare shi, yake cewa abin da ake nufi da takawa shine kayi duk abin da Allah ya ce kayi ala nurin min Allah, bisa ga basira daga Allah, wato daga Alqur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tarju thawaballah, kana yin haka kana fatar Allah ya baka lada. Sannan kuma ka guje wa laifuffuka ala nurin min Allah, irin laifuffukan da a wurin Allah ne aka ji cewa abu kaza ba kyau, a wurin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama aka ji abu kaza haramun ne, ba daga kirkiran mutane ba. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haram litaftaru ala Allahi alkadhib. Ba wanda yake tsoma baki akan al'amuran addini sai Allah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai waɗanda suke wakiltar manzon Allah, malaman da suka sani. Amma mun zama kowa in aka tashi al'amari kowa zai sa bakinsa. Wannan duk yana daga cikin abin da yake nesanta mu da takawa. Shi yasa Abdullahi bin Mas'ud ya ce ala nurin min Allah, ya zama hasken maganarka da hasken aƙidarka da hasken wato aikinka ya zama daga wurin Allah aka ɗosano wannan hasken. Sannan kuma ka yi shi kana neman yardar Allah, ka guji laifuffuka kuma kana neman tsira daga ukubar Allah. Wannan shine ma'anar takawa. Wannan shine abin da muke buƙatar mu tallata shi ga kanmu, mu tallata shi ga iyalanmu, mu tarbiyantar da 'ya'yanmu su tashi a kai, ta yadda ko da mu a yanzu ba mu gyara mun yi kyau ba, alal aƙalli 'ya'yanmu za su gyara. Alkawarin Allah ne, wallahi idan mun gyara
Allah zai gyara, idan mun canza Allah zai canza, idan ba mu canza
ba wallahi Allah ba zai canza ba.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa kafarat bi an'umillah fa adhaqaha
Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Matukar muka ci gaba da butulci da sake hanyar Allah, to Allah Maɗaukakin sarki yayi alkawarin zai ɗora mutane akan tsumagiyarsa ta tsoro da kuma yunwa da talauci. Kullum kukanmu yunwa da talauci. Ana ɗorawa akan idan wane ne ya zo zai magance yunwa da talauci. Ana ɗorawa akan wane ne ya kawo yunwa da talauci. Dukkan ku ne kuka kawo yunwa da talauci, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ce walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Shi yasa Allah ya ce awalamma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha.
Allah ya ce idan musiba ta zo sai ku riƙa ce daga ina ne, daga wane, daga wane. Allah ya ce kul huwa min indi anfusikum, ku binciki kawunanku, ku kuka yi gudunmawa, kai ma akwai taka gudunmawar, ko ka aikata mummuna, ko ka taimaka an aikata mummuna, ko ka ga ana mummuna baka hana ba. Dukkan mu mun yi tarayya akan wannan. Idan muka yi tarayya akan ka gyara naka, ka gyara na ɗan uwanka, kuma ku gyara ƙasa gaba ɗaya, Allah ya yi alkawarin ba sai kun yi aiki mai yawa ba, Allah zai kawo muku albarkar da yake ba wa waɗansu da sai sun yi aiki mai yawa. Duk abin da duniya ta ci gaba na duniyar science and technology a yanzu, ƙoƙarin su ne ya ba su. Wallahi idan muminai sun ji tsoron Allah, Allah zai ba su, ba sai sun sha wahala da bincike irin yadda ake sha a waɗansu wurare ba. Magabatanmu na ƙwarai, Allah ya ɗaukaka su a duniya, suka samu izzar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu albishir da cewa za a kai lokacin da idan musulmi yana tafiya, idan kafiri ya gan shi ba zai iya haɗa hanya da shi ba, sai dai ya kauce hanya nesa, mumini ya wuce kafin ya dawo. Ai ba faɗa ko yaƙi ko riƙe da makami yake da shi ba, izza ce ta musulunci daga cikin zuciyarsa, sai Allah ya sa ta haskaka goshinsa, idan kafiri ya gan shi sai ya ji tsoro. A irin wannan yanayi muke yanzu, ƙasar mu ta zama duk wani abin da ya rage na alamar burbushin addinin mu ana cire shi, saboda mu mun sake Allah. Shi yasa sai dai mu ta hayaniya, mu ta kururuwa, ba za mu iya komi ba. Daidai da rubutun ajami da babu alaƙa tsakaninsa da ayar Qur'ani ko hadisi da yake jikin naira, yanzu shine mafi ƙarancin abin da ya rage da ke yawo a duniya cewa akwai alamar musulunci a gare mu, saboda an yi musulmi a baya masu karatu da rubutun ajami, yanzu an goge shi. Sabuwar takardar naira za ta fito wanda babu ko ɗaya a jikinsu inda aka rubuta wato wata kalma ta larabci, saboda a nuna maka yadda musulunci ya yi ƙasa ta yadda ba su musulmin ba, ba ibadar musulmin ba, harufan musulmin ma an cire shi. Kuma haka za a yi, kuma wallahi kana ji kana gani ba abin da ka iya, saboda mun samu ƙasƙancin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce in muka yi munafasa akan duniya kamar yadda suka yi, ba mu yi munafasa akan alkhairi fastabiqul khairat ba, to za mu zama Allah zai ƙasƙantar da mu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idza tabaya'tum bil 'ina wa raditum biz zara wa akhadhtum aznab al baqar wa raditum biz zara sallata Allahu alaikum dhullan la yanzi'uhu hatta tarji'u ila dinikum. Matukar kuka bar addini, to Allah zai sanya muku kaskanci irin kaskancin da yanzu muke ganin irinsa na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ƴan uwana, mu riƙe wannan alkawari na Allah cewa idan mun ji tsoron Allah, Allah zai gyara mana. Har yanzu ba mu makara ba. Idan mu ba mu gyara ba, muna da tarbiyya akan iyalanmu, muna da tarbiyya akan ƴaƴanmu da
za mu yi ƙoƙari a gyara. Alkawarin Allah ne, idan mun gyara Allah zai gyara.
Inna Allah la yughayyiru ma biqawm hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ya gyara mana, Allah ya kyautata mana, inda muka gaza Allah ya cika mana, Allah ya mana rahama domin makaskanta daga cikinmu, Allah ya mana rahama domin dabbobi a cikinmu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inda ba don dabbobi ba ko ruwan ɗigo ba za a ba mu ba. Allah ya ji kanmu ko don saboda waɗannan makaskanta a cikinmu. Allah Ubangiji, saboda wato kasancewar mu al'umma mai albarka, al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ji kanmu da wannan dama da Allah ya ba mu na kasancewa al'umma mai albarka. Allah ya rangwanta mana, Allah ya kawo mana zaman lafiya, Allah ya kawo mana arziki, Allah ya kawo mana ci gaba, Allah ya kawo mana tabbatuwa a al'amuranmu na siyasa, ya kawo mana tabbas a al'amuranmu na tattalin arziki, ya kawo mana tabbas da kafuwa akan al'amuranmu na mulki da zamantakewa. Dukkan halin da muke ciki na kunci da damuwa da talauci da baƙin ciki da tsoro, Allah Ubangiji ya yaye mana, ya kwaranye mana. Allah ya ba mu tsoronsa, ya cika zukatanmu da tsoronsa, ya kuma cika wato fuskokinmu da kuma gaɓoɓinmu da yin aiki da ya dace da tafarkin tsoronsa, ya kuma gadar mana da samun rahamarsa bayan mutuwa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafa'ir rashidin al arba'a alladhina qadaw bil haqqi wa bihi kanu ya'dilun. Allahumma arda an Abi Bakr, Allahumma arda an Umar, Allahumma arda an Uthman, Allahumma arda an Ali, اللهم ارض عن تتمة العشرة، اللهم ارض عن جميع أصحاب نبيك صلى الله عليه وسلم وآله وأزواجه أمهات المؤمنين.
اللهم ارض عنا معهم بجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك الأمن والسلامة والطمأنينة والتمكين للإسلام والمسلمين في بلدنا هذا خاصة
وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك
اللهم إنا نسألك الأمن في ديارنا وبيوتنا وأسواقنا وديارنا وغاباتنا وطرقنا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. اللهم اغفر لنا ولأزواجنا ولأولادنا ولذرياتنا ولمشايخنا ولأئمتنا ولمن له حق علينا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم ول علينا الخيار من المسلمين ولا تولي علينا الشرار يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الخير والبركة. اللهم إنا نسألك الخير والبركة والصحة والعافية والأمن والسلامة في جميع
بلاد المسلمين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا
حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على
نعمه وآلائه يزدكم، ولذكر الله أكبر،
والله يعلم ما تصنعون. قوموا لله قانتين.